Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, kaga waɗannan mutane marasa albarka, sufaye. Wai nan, wai wanke gashin kan annabi, wai wanke gashin annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi. Wai gashi nan kuna ganin shi, wai shugaban ɗariƙar Ƙadiriya na Afirka, wai Sheikh Ƙaribullahi Nasiru Kabara ya jagoranci wanke gashin annabi sallallahu alaihi wasallama a yau. To kaga wannan iskanci na waɗannan mutane. Wa ya gaya ma gashin annabi sallallahu alaihi wasallama za ka gan shi yanzu a duniya? Eh, kawai ku je ku samo wani abu kawai ku sa a cikin kwalba ku ce gashi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A saƙon da nake baku shine, da a ce ka ga gashin annabi sallallahu alaihi wasallama, ai kai sai dai gashin annabi ya wanke ka. Eh, ba wai kai ka wanke shi ba. Ai kai ne kake da datti, kake da ƙazanta, ba gashin annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Kai ne kake wari a jikinka, kai ta sono, kai majina, kai menene da menene. Ina fata an fahimta. Eh, ba wai gashi na annabi sallallahu alaihi wasallama ne yake buƙatar ka wanke shi ba. Sannan babu wani abu wanda ya yi ragowa na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda yake wato a tsakanin mutane wanda aka bari. Dukkan abin da za ga an turo maka an ce wai wannan takalmi ne na annabi sallallahu alaihi wasallama, ko a ce maka wannan rawani ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kwanan gidan annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda suke faɗe. To kawai wannan ana ci maka lokaci ne, ana ɓata ma lokaci. Babu wannan abin da ya rage, babu wannan abin da ya rage, babu wannan abin da ya rage. Yawwa, waɗannan mutane kawai mayaudara ne, ga su nan suna tara mutane, suna wato tara ruɗaɗɗu, suna nuna musu cewa fa ga wani abu nan da yake tare da su mai girma, ko ba komai za a ci gaba da girmama su. Eh, kawai ga su nan. Kai ƙazami za ka ce za ka wanke gashin annabi sallallahu alaihi wasallama? Ai hakan ba zai yiwu ba. Eh, ba zai taɓa yiwuwa a ce wai sufi, wai sufi gashi nan. Kai ina kake da tsafta kana cikin ɗariƙanci? Mahaifinka ya yi waƙa ya ce Allah shi ne, ya ce Munatu ita ce Allah. Eh, yake cewa labbaiki ya Maimunatu, dukkaninsu gaba ɗaya bayinki ne ya Munatu. To ai ku ne ake buƙatan yanzu a tsarkake ku. Ku ne annabi sallallahu alaihi wasallama zai tsarkake ku da tauhidi. Kuka ce ba kwa so. Kuka yarda cewa wato baban nan naku da ya zo ya yi waƙa ba ku fito kun mai martani ba. Kenan kun yarda da abin da mahaifin nan naku ya rubuta akan Munatu, kuma Abdul Jabbar Nasir Kabara izo i wato ainihin rera ta a cikin mutane, har da ganga da kiɗi. To ku kuke buƙatan a tsarkake ku, a yi muku wanka, a yi muku wankan tauhidi, a wanke muku shirka da ke tare da ku da ke liƙe a gindinku ta bautar Munatu kenan da ubanku ya ban muku. Amma ba wai gashin annabi sallallahu alaihi wasallama za ku zo ku ce wai ku kuna wankewa ba. Nas'alullah al'afiyata wassalama. Wala hawla wala quwwata illa billah.